Ya. Na'am.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana ga tambayar da ake da su a yau kamar haka. Mai tambaya ta farko yake cewa, malam, ɗan uwana ne suke zanne a wuri su da iyayensu tsawon shekaru 100 kuma kamancin haka. Sun yi kaka gida har ya kai ga sun sayar wasu filaye. Daga baya sai wasu suka sake fitowa cewa ai shekaru 100 na baya iyayensu su suke da waɗannan filayen, ba su waɗannan na yanzu ba. Abu ya kai ga har aka je kotu, ita kotu kuma ta ɗauki fili ta bai waɗancan na baya. Alhali ko sun riga sun sayar da wasu filaye, har ma kuma waɗancan sai suka dawo suke cewa sun zalunce su, cuce su. To shin ma da ina matsayinsu na yanzu, shin za su mayar musu haƙoƙinsu ko ya za a yi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan aka ce abu an je kotu an yi shari'a, za ka samu an nemi hujjoji da takardu da shaidu da waye kila kafin a yi. So fatawa ba za ta warware abun da aka yi a kotu ba. Amma dai idan ko shekara 100 ne, in fili filinka ne, kuma da wani ya zo ginawa ka yi magana, ka ce wannan naka ne, ka je ka kai shi kotu, ko ka je ka kai shari'a, shari'a za ta baka filinka. In kuma shekara 100 da suke cewa na kakanninsu ba su da wata hujja, wannan ya sayarwa wannan, wannan har aka zo kan wannan. Saboda haka kai kuma baka da wani takardu da ya tabbatar da cewa nako, in dama can naku ne, kila babanka ya sayar ko kakanka ya sayar. Saboda haka alƙali dole ya duba wannan, sai ya zama ba su da hujja, ba yadda za a mayar musu da wannan wuri. Don zai yi wa abu ya zama na kakanka ne amma ya sai da shi, ko kuma ya yi sadaka da shi, ko ya ba wani, wanda ya ba ma shi ma ya sayar. To amma duka wannan idan a kotu ne za a yi bincike, kai ka kawo shaidunka, me hujjanka, me takaddunka. To kaga in kotu ta yi bincike sosai ta tabbatar da haƙƙi na mutanen farko ne ta bayar, shikenan. In kuma bata tabbatar ba ta ba su, to ta zalunci wa'annan wa'anda suka sayi wa'annan wurare. Na'am. Sai ci gaba, ci gaba.
A wannan yake a mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum. Yake cewa malam, mutum ne wanda ya mafarki da gari ya waye kuma ya kasance akwai sanyi mai tsanani, idan ya wanka zai cutu, ina matsayinsa?
Inda gaske ne zai cutu din, sai ya taimama. Sai ya taimama, in rana ta fito sai wanka. Amma in akwai ruwan ɗumi ko zai samu ruwan ɗumi zai iya ɗumamawa ko akwai, to wannan bai da hujjan da zai ce ba zai yi wato ainihin wanka ba. Ina fatan muna fahimta. Wani ya turo min takarda ya ce wai 11 ga watan 8 2017 muka fara karatun nan. Kaga zai zama shekara 7 har da rabi ma kenan, shekara 7 da wata 6. To gaskiya karatun ne bai yi sauri ba, kila za a cire shekaran corona nake tsammani. Shekaran corona virus ɗin nan an ɗan samu ɗan matsaloli da sauransu. To Allah ya samu dace. Akwai babban bako da muka yi daga Jalingo, abokin karatunmu Dr. Aminu Sa'ad ya kawo mana ziyara wannan majalisi. Insha Allah kuma za mu ba shi dama ko da 'yan kalmomi ne duk da ƙurewar lokaci. Falyatafaddal mashkuran wa ma'juran. Ya yi karatunsa duka a jami'ar musulunci ta Madina, digirin farko da na biyu da na uku gaba ɗaya, kuma da'iya ne mai wa'azi, yana da santa ta musulunci a garin Jalingo. Na'am? To wai nan ne ajinsa na farko a nan Ambassador. Ba da haka shi ɗalibi makarantar lalle asali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. A bayan haka malam ya firgita ni da ya ce wai abokin karatunsu. Lokacin da muka je jami'a a wurin malam muke karatu, ina tuna mun karanta littattafai da dama irin su Bulbul da su Risala, sharhar Risala, da su Ibn Aqil, sharhin Ibn Aqil. Saboda haka malami ne namu, ba wai maganan abokan karatu ba.
Saboda haka wannan yana cikin tawali'u na malam. Jazakallahu khairan. Lallai ba ni da kalmar da zan ce, kawai sai gaisuwa ga 'yan uwana, abokan ilimi, ɗaliban ilimi. Don ba wani wuri da za a haɗu ana karanta littafin Allah ko sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya lulluɓe wannan wurin da rahama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin wanda za mu yi tarayya cikin wannan rahama ɗin, kuma ya gafarta mana zunubanmu, kuma ya saka wa malam da alkhairi. Ina ji da akwai lecture da yan uwa suka gayyace ni, insha Allah ranar Juma'a za mu gabatar a nan masallacin tsakanin magariba da lishan, inda mai gari yake karatu ranar Friday. Na'am? A'a. Siddiq mai gari, tsakanin magariba da isha ranar Juma'a. Yawa, yawa, a ta ko aka?
Aga.
Aga, yawa. To insha Allah za mu gabatar da muhadara a wannan masallaci ranar Juma'a insha Allah. Ina ga sai mu haɗu a can insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To jazakallah khairan Dr. Aminu Sa'ad, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da ziyarar da kai mana, Allah ya baka ladan ziyara. Kuma kamar yadda wancan satin na nuna alama cewa insha Allah azumi ya kusa, za mu dakatar da wannan karatu sai bayan azumi idan Allah ya kai mu. Amma karatunmu da muke yi na Tuhfatul Hukkam a masallacin Juma'a na Zobe cikin garin Jimeta za mu ci gaba da yi, kuma muna son Allah ya sai mu sauke wannan littafi. Abin da ya rage mana shine babin gado, babu bukan gado ne suka rage, kuma Allah ya kafin mu rufe, ko da zai zama kullum kullum sai an yi karatun, to insha Allah za mu sauke wannan littafin kafin mu rufe kuma mu tinkari tafsiri. Allah ta'ala ya samu dace, ya ƙara mana ilimi da tsoron Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.